Kanun labaran. Haɗakar jam'iyyun adawa a Najeriya sun zargi jam'iyya mai mulki da amfani da kuɗi wajen ribato 'yan adawa don komawa ƙarƙashinta. Algeria ta sake ta ƙeyar ɗimbin 'yanci ranar ƙasashen kudu da Saharar Afirka zuwa Nijar. Samun alaƙa ya sake ta'azzara tsakanin ƙasashen India da Pakistan bayan harin Kashmir da ya kashe 'yan yawon buɗe ido 26. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Jam'iyyan adawa a Najeriya, musamman PDP da NNPP da kuma LP, sun zargi jam'iyya mai mulki ta APC da amfani da dukiyar ƙasar wajen janyo hankulan mambobinsu suna sauya sheka zuwa APC. Shamsiya Haruna ta haɗa mana rahoto kan wannan lamari.
Binciken jaridar Punch ya gano cewa tsakanin shekarar 2024 zuwa da 25 mambobin PDP 300 ne suka koma APC. Yusuf Dingyadi babban mataimaki na musamman ne ga shugaban jam'iyyar PDP na ƙasar a ɓangaren yada labarai.
Hakika dukkanin abubuwan da ke faruwa yanzu a Najeriya abubuwa ne masu ban takaici akan makomar ƙasar da kuma 'yan Najeriya. Yadda ake ƙoƙarin ta kowane hali a mai da ƙasar nan tamkar mai amfani da jam'iyya ɗaya. Kuma wannan amfanin da ake yi da kuɗaɗe domin ganin cewar an karkato da ra'ayin wasu abun bakin ciki ne da tashin hankali.
A martanin da APC ta mayar, ta yi watsi da zargin nasu, tana mai cewa ci gaban da take samarwa ne ke ƙara janyo hankulan mambobinsu, a cewar Honorable Ahmad Arwa, sakataren yada labaran jam'iyyar APC a Kano.
Kada su manta cewa duk yawancin wanda suke komawa cikin wannan jam'iyya ta APC, yawancin su faɗin masu abun hannunsu ne, 'yan siyasa ne manya wanda dama sun daɗe suna da abubuwa, musamman wato na arziki ko dukiya a hannunsu. Kuma ita siyasa kowa yakan duba makoma ne, kakan duba me za ka iya yi wa al'ummarka.
Guguwar sauya shekar dai ta fada jihar Delta, inda aka jiyo gwamna Sharif tare da dukkanin mambobin PDP sun sauya sheka zuwa APC. Haka ma abin ya kasance a Kano, wato sauya shekar sanata Kawu Sumaila zuwa APC. Amma me yasa shi barin NNPP? Gashi da bakinsa.
Gaskiya daga sanda ka yi yaƙin neman zaɓe da kuma sanda aka kafa gwamnati, an samu saɓani a abin da muke zaton zai iya ko haka za a ci gaba da tafiya. Na duk abin da ya taso a zauna a yi shawara ga baki ɗaya a ji ra'ayinka, amma daga wannan lokacin zuwa baya-baya an samu saɓanin haka.
A halin yanzu dai ana ci gaba da raɗe raɗin ficewar ɗan takarar shugaban ƙasa inuwar NNPP, sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, bisa alamun komawa jam'iyyar APC. Shamsiyya Haruna, RFI.
Ta hukumar zaɓen Najeriya ta sanar da wani shirin bayar da dama ga 'yan ƙasar da ba su da katinin zaɓe na dindindin damar iya kaɗa ƙuri'a a zaɓukan 2027 da nufin faɗaɗawa ko kuma ƙara yawan mutanen da ke kaɗa ƙuri'a, ko da yake akwai fargaba kan illar da wannan mataki zai iya yi wa sahihancin zaɓen Najeriya. Sakataren hukumar ta INEC, Rotimi Oyekanmi, da ke sanar da hakan ga manema labarai, ya rawaito shugaban hukumar Farfesa Yakub Muhammad na cewa wannan shiri ba zai iya tabbata ba har sai an yi gyara ga dokokin hukumar zaɓen. Ma'aikatan kiwon lafiya a Abuja na ci gaba da yajin aikin sai baba ta gani sakamakon rashin fara biyan su mafi ƙarancin albashi da gwamnatin ƙasar ta bayar da umarnin yi tun a shekarar 2024. Yajin aikin dai ya tilasta rufe ƙananan cibiyoyin kula da lafiya a faɗin ƙananan hukumomi shida da ke babban birnin na Najeriya. Wakilinmu daga Abuja, Ismail Karatu Abdullahi, ya haɗa mana rahoto a kai.
Kimanin wata ɗaya kenan da ma'aikatan suka tsunduma wannan yajin aiki. Dr. Adamu Abubakar daga ƙungiyar ma'aikatan lafiya na Abuja ya bayyana cewa
Yaji aiki din six area council da suna FCT ma muna yin shi ne saboda non-implementation of minimum wage da an sign last year. An fara biya ma su ma'aikata na federal government FCDA staff, sai dai su area council staff ne ba fara biya ba.
Wannan yajin aiki ya jefa mazauna babban birnin tarayya cikin garari, musamman waɗanda ke zaune a garuruwan da ke nesa da gari. Comrade Abdulaziz Sani ɗaya ne daga cikin waɗanda yajin aikin ya shafa.
Dai ma takaita maka dai yanzu nan ni ma dai mata na daidai ciki ne da ita, kuma gashi irin general hospital din da su kuma suna dan karɓan yan antenatal, su kuma guri in ka je sai ka ga mutane, jama'a sun musu yawa, mutane suna wahala.
Shi ma Aliyu Aminu ga abin da ya ce.
Gaskiya muna facing different challenges fa gaskiya. Ko mutum ya yi abin nan ba lafiya yanzu, kamin su je su shiga asibiti ba za su ga kowa ba. Na ji asibiti din da kanyi na sauran asibiti yana a kule yake, wai ana yaji. Kuma in sun je private sector ga ana ma mutane charging sosai.
A yau ne haɗaɗɗiyar ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi da na ƙwadago na Abuja suka gudanar da zanga-zanga kan wannan matsala.
Matsalar da ta shafi ba iya ma'aikatan lafiya ba, har da malaman makarantun firamare a faɗin ƙananan hukumomi shida da ke babban birnin tarayyar na Najeriya. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Taron kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ce ta fara yunkurin sauyawa cibiyoyinta da ke ƙasashen Mali da Nijar da kuma Burkina Faso matsugunai bayan ficewarsu daga cikinta. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
A wani taro na musamman da Majalisar Ministocin ƙungiyar ta ECOWAS ta yi a birnin Accra na Ghana, ministocin sun tattauna kan matakan da za a yi amfani da su wajen ɗauke cibiyoyi da hukumomin ƙungiyar da ke ƙasashen AES waɗanda yanzu ke ƙarƙashin mulkin soja. A jawabinsa yayin buɗe taron, shugaban majalisar kuma ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, ya ce duk da cewa ba shine babban batun da ya kamata su tattauna a taron ba, amma ya zame musu wajibi su tattauna inda aka dosa game da makomar cibiyoyinsu. Ministocin sun kuma tattauna yadda za a ci gaba da gudanar da ayyuka a cibiyoyi masu muhimmanci na ƙungiyar da suka hada da tsaro da tattalin arziki da kuma abin da ya shafi zirga-zirga tsakanin su. Hakanan taron majalisar ministocin zai kuma tattauna yadda ECOWAS za ta dakatar da gudanar da ayyukanta a waɗannan ƙasashe uku da kuma samar da mafita game da ƙalubalen da ka iya biyo bayan ficewar tasu. Ana sa ran a ƙarshen taron za a gabatar da cikakken tsari na yadda za a sauya matsugunnin ofisoshin ECOWAS da ayyukansu da ke ƙasashe uku na AES zuwa wasu ƙasashe mambobin ƙungiyar daban.
To Algeria ta sauƙiyar baƙi 'yan ƙasashen kudu da Sahara sama da 1,200 zuwa garin Agadez na jamhuriyar Nijar. Algeria da yana zargin baƙin da galibinsu ba su da mallakin takardun yin bulaguro da shiga ƙasar ta barauniyar hanya. Wasu daga cikin waɗanda aka koro sun bayyana irin mawuyacin halin da suka shiga.
Ana bugun mutane gaskiya da kasan jakuna haka. Bale matsayin in an kama ka ana tambaya kai dan Nijar ne ko dan Mali ko dan Burkina, haka ya ka tayar ka. Idan dan Burkina ne ana maka bugu eh dai irin wancan, amma in da zanto dan Mali ne ka ko gaskiya suna bugu har kare mutane sai ne. Dan mun to tare wasu da can inda an kamo mu, wasu yawanci duka yayan Burkina, ina ga wajen mutum takwas ma na duka suka rasa ransu.
An ƙwace muna kuɗi, wayoyi duk an ikuna sun ƙwace. Tamrashe sun kakkarya mutane sosai, kai har mutuwa ma ni na ga an kashe mutum. Na ga ɗan Malin da aka ƙwace a kuɗi miliyon 100 da wayoyi.
Mun sha wahala. Muna ganin wulakanci. Laraba kiyansu suke yi, kama mu suke, sun hana ma wali bir a ƙasar su. Wanda suke gidajen haya an hana su sukuni, he kana kwance kana barci a ɗaki, a je a buƙon bare ɗaki, a kama ka kai da ɗiyanka, haka za a kamo ka kai da ɗanka, ko wando ban shi ko kush ban shi. Mun bar musu ƙasar su. Ma assalamu, ko ban na fatan wani wani na ma ya koma.
Gaskiya ya bambanta da irin sauran kaman da suke, saboda wannan an sha wahala sosai. Dalilin abin da ya haddasa wannan abin, an ce wanga kamun jirgi, wannan jirgi da aka harbu su suke faɗi mu haka.
Wasu 'yan cirani kenan da Algeria ta sakiyar su zuwa Nijar. Yau jamhuriyar Nijar ta gudanar da bikin cika shekaru 30 da nasarar kawo ƙarshen tawayen Abzinawa a yankin arewacin ƙasar ta Sahel. A shekarar 1995 ne Abzinawan suka ajiye makamai tare da rungumar sulhu da mahukuntan ƙasar, wanda ya kawo zaman lafiya tsakanin ɓangarorin wannan ƙasa, rikicin da ke matsayin tashin hankali mafi girma da Nijar ta gani gabanin bayyanar ayyukan ta'addanci a shekarun baya-bayan nan. A ƙasar Kamar, yayin da zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba ke kawo jiki, wasu jigajigan yankin arewacin ƙasar, ciki har da 'yan siyasa da ƙungiyoyin farar hula, sun kafa wata haɗakar neman kawo sauyi a ƙasar, musamman yankin arewaci mai yawan ƙuri'u amma kuma mafi koma baya, tuni suka fara gangamin samar da ɗan takara da zai kawo ƙarshen gwamnatin Paul Biya da suka ce ya mayar da ƙasar baya a mulkinsa na sama da shekaru 42, tare da kira da amara musu baya. Maitar Abdullahi Harisu na daga cikin mambobin sabuwar tafiyar, yayi wa sashen Fulatanci na RFI karin bayani.
To noddandu amin ɗo ɗum noddandu ɓiɓɓe woyla lesdi Cameroon, woyla lesdi Cameroon ɗo jiya tati Adamawa.
Wannan gangami na 'yan arewacin Kamaru, wato jihohi uku da suka hada da Adamawa da Arewa da kuma Arewa mai nisa. Muna kira ne ga ɗaukacin 'yan Kamaru masu kishin ƙasa da mu haɗa ƙarfinmu da dabarunmu waje guda domin kawo ƙarshen gwamnatin shugaba Biya, saboda ya kashe wannan ƙasa. Babu wani abin ci gaba na a zo a gani da ya kawo wannan ƙasa cikin shekaru 43 da ya yana mulki, musamman arewacin ƙasar nan. Bai samar da ko masana'anta guda ba a wannan yankin. Ba mu da hanyoyi, harkokin kula da kiwon lafiya sun taɓarɓare, sai cututtuka da yunwa da rashin ayyukan yi.
Ambaliyar ruwa, taɓarɓarewar ilimi da tsaro, musamman ma Boko Haram, masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Makiyayanmu masu shanu duk sun gudu daga dazuka sun koma birane saboda taɓarɓarewar tsaro.
Ka pat doggi ladde warti wuro.
Fassarar kalaman Maitur Abdullahi Harisu. To da alama kiran da magoya bayan jagoran adawar siyasa a Ivory Coast Tidjane Thiam suka yi na a gudanar da zanga-zanga a gaban kotu domin nuna kin amincewa da hana shi tsayawa takarar shugabancin ƙasar bai samu karɓuwa ba, baya da mutane suka ƙaurace wa shiga gangamin. Traore Usman Jahustas ɗan jarida ne a Abidjan, ya yi mana ƙarin bayani kan halin da ake ciki.
Lalle masoyan shi, yan goyon bayan shi sun tanadin watan zanga-zanga, amma kotu ta ba da umarnin cewa ba a son tashin hankali, ba a son wato hayaniya. Don shi ana nan ana sauraron ɓangaren wato maison de communication, ko ce babban dan adawa na ƙasar Cote d'Ivoire a wannan lokaci. Don shi yanzu haka suna nan jira wato in ta kwana. To yanzu dai ana saurare umarnin da za a ba da dangance da wannan tafiya na wato zaɓen da za a yi nan zuwa lokaci kaɗan insha Allah. Da abun da kawo wannan saɓani kwanakin baya, kun san shi Thiam wato takardu biyu gare shi, yana da na Faransa kuma da na Cote d'Ivoire. To da zai kawo takarar shi na ɓangaren siyasa, kotu ne ta ba da wannan daman cewa tun da ya yi amfani da wato takarda na Faransa, ba a bashi daman wato brigan wato candidature na ƙasar Cote d'Ivoire. Shi kuma Thiam ya gwada cewa wato yanda aka yi mai abun ma ya bashi ƙarfin ci gaba da neman shugabanci, amma yanzu kotu ake saurare a yanke shawara zuwa ƙarshe.
Kalaman Traore Usman. A wani yanayi na basa ta 'yan tawayen M23 da gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun sanar da tsagaita wuta a yaƙin da suka shafe watanni suna gwabzawa a gabashin ƙasar, wanda ya baiwa ƙungiyar damar ƙwace yankuna masu muhimmanci. Yayin ziyarar da yake ci gaba da yi yanzu haka a Madagascar, shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya sake neman afuwa kan mulkin mallakar da Faransa ta yi wa tsibirin da ke kan tekun Indiya, tare da shan alwashin miƙa wasu daga cikin kayayyakin tarihi da 'yan mulkin mallakar suka kwashe. 'Yan sanda a Indiya sun tabbatar da cewa biyu cikin maharan Pahalgam da aka kame 'yan Pakistan ne, lamarin da ya sake ta'azzara tsamin alakar ƙasashen biyu makwabtan juna, da yadda yanzu haka kowannen su ke sanar da katse wasu daga cikin yarjejeniyoyi da ma hulɗar diplomasiyyar da ke tsakanin su tare da korar tarin jami'ai. Ko da yake Pakistan ta yi gargaɗin cewa katse yarjejeniyar ruwa ta Indus kai tsaye na matsayin takalar yaƙi. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Harin na Pahalgam da ke yankin Kashmir, wanda Indiya ke ikirarin mallaka, aka kuma shafe tsawon shekaru ana takaddama a kansa tsakaninta da Pakistan, shine mafi muni da aka gani kan 'yan yawon buɗe idanu da ke kai ziyara a yankin a baya-bayan nan. Ko da yake a lokuta da dama akan ga kisan tarin mutane a hare-haren da ƙungiyoyin tsageru ke kaiwa, tsagerun da Indiya ke kallon Pakistan a matsayin mai ɗaukar nauyinsu. A shekarar 2019 Indiya ta ƙwace ƙwarya-ƙwaryar 'yancin na Kashmir, wanda bai yi wa Pakistan daɗi ba. Kuma tun daga wannan lokaci aka sake ganin ta'azzarar hare-hare a yankin, ciki har da na Talata da ta gabata da ya hallaka 'yan yawon buɗe idanu 26, lamarin da ya kuma sake ta'azzara alakar ƙasashen biyu. Wasu daga cikin matakan da Indiya ta ɗauka akan Pakistan don nuna fushi akan harin na Pahalgam sun ƙunshi katse yarjejeniyar ruwa ta Indus tare da korar wasu 'yan Pakistan da ke cikin ƙasar, sai kuma katse tsarin bayar da biza ta Sal da ke tsakanin ƙasashen biyu.
Wani sabon rahoton ƙwararru ya bankaɗo cewa ƙasashe masu arzikin masana'antu na yin arin gizo cikin bayanan da suke fitarwa dangane da girman dazukansu waɗanda ke zuƙe gurɓatacciyar iskar da suke fitarwa, matakin da zai ba su damar ci gaba da amfani da nau'ika daban-daban na makamashin da ke gurɓata yanayi. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Rahoton da aka wallafa shi a wannan Alhamis ya bayyana Brazil da Australia a matsayin wasu daga cikin ƙasashen da ake zargin za su iya yin coge a bayanan girman dazukan da suka mallaka da kuma sauran matakan rage yawan gurɓatacciyar iskar da masana'antunsu ke bulbularwa. Wannan ce ta sanya ƙwararrun gargaɗin cewa dole a samar da dokokin sa ido gudun kada a riƙa yi wa kundin bayanan da ake buƙata cushen son rai. Har yanzu dai babu cikakken bayani akan irin gudunmawar da abubuwa masu zuƙe gurɓatacciyar iska kamar dazuka za su bayar wajen magance matsalar ɗumamar yanayi. Cikin tsare-tsarenta da ta fitar a baya-bayan nan, Australia ta bayyana dazukanta a matsayin babbar hanyar da za ta bi wajen rage tan miliyan 440 na gurɓatacciyar iskar da take fitarwa da kashi 10, yayin da ita kuma Brazil Ta sha alwashin rage yawan iska mai gubar take fitarwa da akalla kashi 60 nan da shekarar 2035. To sai dai ita ma ba ta yi ƙarin bayani akan yadda dazukanta za su taka rawa wajen cimma wannan buri ba.
Ajira ajira kuma sai sharhin jaridu inda tuni Nasir Sani ya bayyana.
To sani da aiki.
An gaishe ka.
A sharhin jaridan namu dai zan fara ne da jaridar Daily Trust. Yadda ta wallafa wani labari da yake cewa yanzu haka wato majinyata sun shiga wani halin kakanika yi a wasu yankuna guda shida na wato babban birnin tarayyar Najeriya Abuja.
Haka.
Kuma a wannan ya samu ne a sanadiyar tafiya yajin aiki da suka Ƙwarai da gaske, saboda rashin biya musu buƙatar biyan mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 ɗin nan.
Da su ma'aikatan jinya ke Wannan haka yake.
To akan wannan dai aka shiga wannan hali, to yanzu haka dai ana nan ana ta zama a kai na ganin cewa an shawo kan al'amuran.
To sai kuma Allah ya kyauta.
Amin amin. Sai kuma jaridar Punch ita ma ta Najeriya, wadda ta wallafa labarinta akan yadda 'yan sanda a jihar Imo suka samu nasarar damƙe wa'yansu mata guda biyu.
To, me suka
Da suka kama su sun je sayar da wani yaro mai shekara 4 akan naira miliyan 2 da 'yan ɗoriya. Kuma sun sato yaron ne, labarin ya bayyana cewa sun sato yaron ne daga Abuja, yana kan tallan kayan gwari irin su tumatir, tattasai. Kin san halin da ake ciki a yanzu. To yaro kuma kankantar shi in dai zai yi baki kuma zai ɗan yi abin nan, sai a ɗora mashi wani abu.
Wala Allah sun ce ma yazo za su sai kayan shi ne, daga nan suka yi awon gaba da shi.
Kwarai da gaske. To yanzu dai su ma ana nan ana bincike a kansu. To jaridar Egyptian Gazette kuma ta ƙasar Masar kenan ta wallafa wani bayani ne da ke cewa an horar da limamai na ƙasar, wasu daga cikinsu, akan wato cibiyar horar da sojoji ce ta horar da limaman akan yadda za su faɗakar da al'umma ko su ja hankalin al'umma dangane da batun samar da tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya.
Haka, tunda al'umma ma na da rawar da za su taka, ko in ce limaman na da rawar da za su taka wurin sauya tunanin jama'a.
Saboda yan wa'azuzzuka da za su yi da hudubobi na Juma'a da shauransu To shine wannan cibiya ta horar da sojojin ta ce to ai su ma su shigo ciki, ba dai bindiga
dai. Haka yake. za a shugabannin al'umma ne.
Kwarai da gaske. To sai kuma jaridar New York Times ta ƙasar Amurka, wacce ta wallafa labarinta akan cewar shugaba Donald Trump ya fara fa bugun ƙirji cewa wannan wato manufofi nashi ko shirye-shirye nashi na kakabawa ƙasashen duniya haraji zai fa yi tasiri, saboda a cewarsa zai jawo hankulan ƙasashen duniya da ganin cewa sun kafa masana'antu a ƙasar, saboda gudun biyan harajin shigo da kaya, to gara sarrafa su shigar da shi.
Wanda haka yake. To muna godiya Nasiru Sani.
To sani da aiki.
To mazauna babban birnin jihar Sokoto a arewacin Najeriya na ci gaba da kokawa akan matsalar ƙarancin ruwan sha da kan addaba al'umma a kusan kowace shekara a lokacin zafi. Kamar yadda za a ji cikin rahoton wakilinmu daga Sokoton Faruk Muhammad Yabo, matsalar ƙarancin ruwan na shafar lamuran mutane na yau da kullum.
Kusan kowace shekara ta Allah al'ummar birnin Sokoto kan tsinci kansu cikin wannan hali na rashin ruwan sha da sau da dama kan dagulawa mutane lissafi. Tun daga 1999 gwamnatoci da dama na bayyana aniyarsu da magance matsalar da kusan ana iya cewa ta gagari kundila, domin a iya inda aka tuma nan ne dai ake ta faɗuwa. Na ziyarci unguwar Ƙofar Aliyu Jodi da ke nan cikin birnin Sokoto, ɗaya daga cikin unguwannin da aka fi cewa kai ciwo akan matsalar ruwa, kuma na zanta da wani magidanci.
Muhammadu Nura, wallahi akwai matsalolin ruwa shi a gata ko halin kaka. Don in dai ba wuta muke da ita, wallahi ka yara tun da sassaye za gan suna ana ta fama jiran ruwa, babu ruwa. Wallahi an samu sakamakon rashin ruwa, an samu wahaloli sosai shi a gata. Wallahi kowane jarka naira 150 ne muke sayan ta.
A lokacin da akwai ruwan fa?
Naira 20 ne ake daga mana ga bohol.
Matsalar dai bata bar hatta 'yan amalanke masu tallar ruwa ba, da ke cewa rashin ruwan tamkar tsayawa al'amuran su ne.
Yanzu kan akan buƙaci ruwa gare mu sosai saboda karamcin ruwa na shiyat. Don kaga nan ruwan famfo mukan sayar har 150, ruwan bohol kuma mukan sayan naira 100 jarka guda, kura guda kamar nan ruwan bohol muna sayawa 1400.
Gwamnatin jihar Sokoto a nata hauji na alakanta matsalar ne ga matsalolin kayayyakin aiki da kuma yadda birnin ke ƙara tumbatsa. Injiniya Aminu Mika'ilu shine babban manajan hukumar samar da ruwan sha ta jihar Sokoto.
Gaskiya matsalar ta taso ne daga wutar lantarki tun daga farko. Muna aikin mu lafiya kalau, sai muka wayi gari Su KEDCO sun ba mu wuta wadda ta yi muna ƙarfi da yawa, kuma muddin wannan ranji ya wuce kima, to gaba ɗayansu ba sa aiki. Mai mun matsa musu su yi aiki, za su ƙone ne. Cikin taimakon Allah muka dai nazari na tsakanin mutum, muna da injiniyoyi, aka je aka zo mun fara aiki yini, mun tara ruwa, muna batun tura su, kuma kawai sai wutar su ta ɗauke ita ne gaba ɗaya. Sai ya zamanto suka muka bincika, aka ce ai wasu cabe-cabe ɗinsu guda biyu bisa layin da ke kawo mana wutar lantarki kuma sun kare. Dole haka muka yi ne muka sake kwana. Kaga an ɗauki kusan sati ɗai ba mu production. Haka dole gari ya ɗauki wannan, shine ya kawo tsaiko mai tsanani. To muka fara aiki kuma sai muka lura da wani tsaiko na biyu, sai muka ga kawai gulabe, gulbin da muke shan ruwa da shi ya yi ƙasa. Machines ɗinmu da ke can bakin gulabe wanda ke tsotso ruwan, level ɗin bai ishe su ba, don da mun kunna bai wuce minti 1 ko minti 2 sai su tsoce ruwan da ke kusa da su, sai su kashe kansu. Abu wanda ya fi ƙarfinka shi bayan da za ka yi da shi, amma dai wanda kake controlling za ka yi controlling. Haka mutane don Allah su ɗan yi ɗahiri, su yi uzuri kaɗan.
Ko a watan Oktoban bara ma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya bayyana ƙudurin kammala aikin wata tasha ta samar da galan miliyan 40 na ruwa da gwamnatin Aliyu Magatakarda Wamakko ta asasa a shekarar 2015, amma masu lura da al'amura na cewa har yanzu shiru kake ji. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce an samu ɓallar sabon nau'in cutar polio a ƙananan hukumomi 18 da ke wasu jihohin Najeriya tara, ciki har da Kano. Rahoton ya ce zuwa yanzu an samu rahotanni daban-daban akalla 18 kan ɓallar sabon nau'in cutar ta shan inna, kuma an tattara bayanan ne a cikin watanni 3 da suka gabata zuwa yanzu. Kan haka Nura Ado Suleiman ya tattauna da Farfesa Sadiq Isa Abubakar, shugaban cibiyar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da kuma Jami'ar Bayero, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
A matsayinku na masana a wannan ɓangare, menene ya janyo sake bayyanar ita wannan cuta ta shan inna?
Wato an shawo kan ita ƙwayar cuta wadda ake kira wild polio virus, wanda ita ne aka fi damuwa cewa tana jawo cutar polio. To amma a duk inda ake dama yaƙi da ita wannan har aka yi galaba, akwai wata sabuwar nau'i kuma wacce ita kuma kamar daga jikin allurar rigakafin ne ake samu. In an yi nasara akan wancan yaƙin, ita kuma wannan da bata kai waccan eh, sai ta riƙa kunno kai.
ƙarfi ba,
To abin tsoron shine cewa in aka ci gaba da samun irinsu, ana gudun kar waccan ɗin ma wacce ake tsoro ɗin ta dawo. Shine abin damuwa. Shi yasa ake ta kira akan mutane a ya ɗauki matakan da suka dace.
To waɗanne matakai kenan? Amma kafin nan, Profesa, za mu so mu ji menene alamun shi wannan sabon nau'in ƙwayar cuta.
Wato ba wai ana samu ne kamar ya jawo wani cuta da za a gani kamar yadda waccan za a ga kafa ta shanye ba. Amma ganin ita ƙwayar cutar ne da ba wai an ganta a jikin ɗan adam ba, ganin ta ma an ɗauki bayan gidansa an auna aka ganta ɗin shine abin damuwan da ake ciki yanzu. Ba wai an gani ne ko tana jawo shanyewar kafa ba.
wasu cututtuka To kamar waɗanne matakai ne ka so ka ja hankali akan ya kamata a ɗauka?
To babban matakai da ya dace shine dai allurar rigakafi, shine babban al'amari da ya kamata. Akwai irin yara waɗanda ake kira zero dose, wato waɗanda ba a taɓa musu ba ma. To idan suka yawaita, to a jikin irinsu ne ake iya samun wannan ƙwayar cutar har ta ɓulla. Shine ake so wato duk irin waɗannan yaran da da ba a samu a yi musu ɗin, yanzu hankali duk sai ya karkata a kansu, domin su ne za su iya jawo dalilin da ita muguwar ƙwayar cutar ma ta iya dawowa in ba an yi sa'a ba. To saboda haka allurar rigakafin da suka dace, wannan wanda in an haifi yaro ake kai shi lokaci zuwa lokaci ake yi, wanda har da na shan innan a ciki, sauran kuma cututtuka. To ana so a daɗa inganta shi ya zamana.
Kayayyakin aikin an samar da su a asibitoci, kamar yanzu dai babu laifi ana yi. To amma kuma mutane ana so su bujiro su je su riƙa kai 'ya'yansu, ana yi musu akai-akai domin a shawo kan.